Kai, zo da Allah aike ka gidan nan da Allah. Gurin ka yanzu kaga nake neman zan kirawo yaro.
Au, Allah.
Ya ƙoƙari.
Lafiya, alhamdulillah.
Yanzu fi sabilillah haka me nayi maka? Yanzu a ce ni zaka ci amana ta?
Mene maka?
Ka zo kana gani ka bani sari motocin suna nan Najeriya sa kwar gidana ana nuna wa ana kwar gidan nan da mota.
In ka ji ana cewa gwangwan ɗaki da duhu, wanda bai sani ba ya afka. To ka afka.
Wannan gaskiya ne.
Kai da ka saba sayan tsaffin babura, me ya kai ka sayan motoci da
Ai ni na gano laga-laga, na gano riba ne kawai.
To gaskiya.
Yanzu na sari motoci an san an rasa mai sara.
Harkar duk da ba taka bace, ka nemi mai ita yayi.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu tun da ka riga ka kawo kukanka, to za a share maka hawayen.
Da na sani da na sani.
Ka zo ne za mu tafi ƙofar ruwa. Zan haɗa ka da Alhaji ɗan Shafi'u. Sayan gaskiya biyan gaskiya, yanzu za a sai motocinka a baka kuɗi, daga yau fiyinka ya warke.
Tsaya, tsaya da Allah. Wai kana so ka ce min yanzu gaba ɗaya idan muka je gurin Alhaji ɗan Shafi'u ƙofar ruwa jihar Kano magana ta ƙare? Za a saye motocin nawa?
An gama, in kana da na waɗansu ma karɓo su ka haɗa mu je a baka kuɗinka a hannu ka wuce.
Na gane cewar Alhaji ɗan Shafi'u ƙofar ruwa jihar Kano president ne na gwangwan. Na gane cewar Alhaji ɗan Shafi'u shi ne mafitar masu rikicin yaɓa shiga harkar da basu shirya ba.
Ai barka dai. Ai shi ne nake gaya maka, in dai gwangwan ne ka samu Alhaji ɗan Shafi'u, to yaro da kuɗi abokin tafiyar manya, zo mu.
Sai da na gwammace fa dankali na sara da kuɗin. Wallahi sai nake da na sani gaba ɗaya gwaza makani na ɗiba.
Yanzu kana so kuɗin ka ya dawo aljihunka?
Ina so kuɗi na ya dawo.
Kana so ka fita daga wannan takaici?
Ina so. Wallahi kuɗin mata ta ranta gaba ɗaya ta.